Bismillahirrahmanirrahim. Ra'ayi. Babi na 10. Zara ce tare da Hafsa ƙawarta wacce ta kawo mata ziyara. Hira suke yi irin na aminai a cikin gadin a bakin swimming pool, ƙafafuwansu zube a cikin ruwan suna motsa su ƙasa kaɗan. "Ƙawata, wai ya ake ciki ne akan zancenki da guy ɗin nan?" "Oho ni Zaid?" Ta furta tana wani karkaɗa eyeball. Duka Hafsa ta faska mata a cinya ta zabura tare da sakin ƙara kaɗan. Muguwa za ta illata wa my Zaid ne. Uhum Zara, ashe haka kika yi nisa ban sani ba? Ai ta wuce nan ma in dai sis ce. Zinat ta amsa tare da zama gefen su ta zura ƙafafuwanta ita ma cikin ruwan kamar yadda suka yi. To iyayen adawa an zo ba? Za a soma sana'ar. Kin ji sunar da take faɗa mana ko duk akan wannan mai siffar aljanun. Ko ba aljanu ba, kin manta ifiritai ne. Dariya suka kwashe mata da shi. Cikin ƙuluwa ta yi pointing Zinat. Allah zan karta miki wulaƙanci ni ma in har baki bar siffanta min abincin ruhina da almatsutsai ba. Ba za ta bari ba don ni ma wallahi ganinsa nake kamar ba cikakken mutum ba, kamar ruwa biyu. Barin ma in na dubi blue eyeball ɗinsa sai tsoro ya yi min dirar mikiya. Anya Zara ba gamo kika yi ba kuwa ya laƙe miki? Idanu waje take duban Hafsa ƙirjinta na bugawa. To ko dai gamon na yi ne? Ta ce hakan cikin ranta. Sautin dariyar Zubaida da Zulfa ya dawo da ita hayyacinta. Kallon su tayi ta ga sun haɗe da su Hafsa sai ƙyalƙyala mata dariya suke yi. Cikin sanyi ta dube su kamar za ta yi magana, sai kuma ta mai da kanta gefe. Hafsa ce ta raɗa mata wani magana a kunne, ta ko zabura ta yo kansu suka kwasa da gudu suna dariya. Ta rufa musu baya ita ma cikin dariyar. Yau an tashi da hidimar tarbar Abba da Umma amarya don misalin ƙarfe 2 jirgin su zai sauka. Za su dawo daga aikin umara da suka tafi. Gaba ɗayansu 'yan matan sun zama busy. Daga sun kammala wannan za su koma kan wancan da taimakon su Zahida, wacce ta zo daga Kaduna. 'Yar ƙanwar su Abbansu ne, sai kuma Hafsat ƙawar Zara. Ƙarfe 1 komi ya kammala suka jera shi a part ɗin su Abban. Kowacce ta shiga wanka, don shirin zuwa tarbo su. Muhammad ya ja su cikin ƙatuwar jeep sabuwa dal wanda Modibbo ya ba da don a ɗauko su. Suna isa daidai matafiyin na firfitowa daga cikin jirgi. Suna hango su suka tafi da gudu suka rungume su. Cikin farin ciki suka tarbe su daga nan suka ɗunguma zuwa gida. A gidan ma murna aka yi ta yi don sosai aka yi kewarsu. Har misalin ƙarfe 10 suna tare ana hira cikin falo, Abba cike da nishaɗi. 10:15 suka watse kowa ya nufi makwancinsa. Nightwear Zara ke sawa ta ji kamar an tsira mata idanu. Juyowa ta yi. Zulfa ce take kallon ta. Harara ta doka mata tare da jan tsaki. Allah wadaran naka ya lalace. Amin dai sis, Zahida ta amsa. Banzaye kawai da an kalle ku duk ku bi ku tsargu kanku. To yanzu dai ba da ba ce, ni ma Allah ya yaye min, don haka sai a ɗaga min ƙafa in sha iska. Au Allah, suka faɗa a tare, alamar rashin gamsuwa da zancen. Wallahi tubar mazuru kika yi yarinya, ko kina tsammanin jiya ban jiyo abin da kuke aikatawa ba ne ke da ƙawarki Nafisat? Ko don kin ga ban sanar da Yaya Hero ba? To sha kuruminki gobe da zancen zai karya. Shegiya mai kunnen macizai ba damar ka yi sirri sai ta jiyo to ko ta gani. Uhum ki dai yi wa kanki faɗa kada ki kwaso cuta a banza da wofi. Na ji zan bari ai in na samu lokaci. Kan uban can wato sai ma kin samu lokaci. To Allah ya kawo miki shi cikin gaggawa. Amin my Zahee, ta amsa tana latsawa Zahida dantsen hannu. Ni da Allah daina taɓa ni. Mayyar mata kawai. Wai Zulfa in tambaye ki man. Ina jin ki Zinat. Me kuke ji a jikin 'yan uwanku mata ne? Shiru tai don tambayar ta yi mata nauyi. Ga shi kuma duk 'yan uwan nata sun zubo mata na mujiya suna sauraron amsarta. Don haka ta ƙi cewa komi sai ta shige bathroom ta bar su. Mara kunyar ƙarya. Ai ba za ta amsa ba don zancen da nauyi. Mu dai mu dage da yi mata addu'ar shiriya kawai. Hakan kam shi ya fi Sis Zara. Suka faɗa a tare. Ƙarfe 5 na yammaci ne da aka tashi da lim-lim sakamakon ruwan sama da ya sauka. Sai garin ya yi daɗi. Barin ma idan iska ta busa tare da ƙamshin ƙasa. Zahra ce da Zainal a ƙofar baya wanda babu yalwar mutane. Sun shagala da hirarsu na masoya. Iskar bakinsa ya hura mata cikin kunne ta zabura tana dariya. Ta fito waje daga cikin motar tana nuna shi da yatsa. Allah darling Zaid za mu ɓata da kai in har baka daina min haka ba. Baka ji yadda tsigar jikina ya tashi yar ba. In tuba nake my star. Tas sautin marin ya ba da.
Wuce ki shiga ciki, kuma direct falon Modibbo na umarce ki da ki wuce. Yau za a yi ta ta ƙare. Aurar da ku za a yi cikin satin nan kowa ma ya huta. Jikinta na rawa ta nufa cikin gida, hawaye na yi mata sintiri a kumatunta. Ga wani nauyi da ta ji ƙirjinta ya yi mata sanda ta ji kalmar aure ya fito a bakin Abbanta. Kai kuma wannan shi ne gargaɗina da kai na ƙarshe kan 'yata. Na ce ka fice hanyarta kuma kada ka sake na kuma ganin ka a ƙofar gidan nan, balle ka shigo ciki. In kuma kana ganin wasa ne nake to ka kuma dawowa, in shayar da kai ruwan mamaki. Foolish. Ya shige ciki fu ya bar Zainul sunkuye da kai ƙasa, zuciyarsa kamar za ta fito waje don fargabar kalmar auren da ya ji. Ba zan iya rabuwa da ke ba Zara. Ka yi haƙuri Abba, wani ƙaddara ne ya haɗa mu har ya haifar da dangantaka mai ƙarfi tsakaninmu, duk da ba hakan ne maƙasudin lamarin ba. Don haka ni ma za na aiwatar da komai a yi ta ta ƙare kawai. Yana gama faɗar hakan ya mara wa Abba baya cike da ƙwarin gwiwa. Bai ko tuna gargaɗin da Abban ya yi masa ba. Rungume jikin Modibbo ya same ta sai kuka take yi mai tsuma zuciyar mai saurare. Umaru, mai yasa ka canja ne a kan lamuranka da uwata? A da na san kaf gidan nan ba wanda ya sha gabanka kan kyautata mata. Amma yanzu ina da ja a kan hakan. Maganar da Modibbo ya tare shi da ita kenan. Ya ja numfashi ya ci gaba. Duba ka ga yarda ka yi mata da fuska a kan abin da bai kai ya kawo ba. Yana nuna mishi fuskar inda yatsunsa suka kwanta har gefen eyeball ɗinta, sai da jini ya taru kaɗan. Don Allah a yi haƙuri, raina ne ya ɓaci. To a kiyaye sake afkuwar hakan. Insha Allahu. Insha Allah, ya amsa sannan ya ɗora. Amma Modibbo, haƙiƙa ba na son ganinta da yaron can. Amma ta ƙi ji, don haka ga ta nan na kawo mata ita ka yi mata gargaɗi. Wataƙila za ta fi jin naka. Kuma ina neman alfarmar da ka sanya bikin dukkaninsu nan da wani satin kowa ya koma ƙarƙashin ikon mijinsa. Ikon Allah! Umaru, duk akan me wannan gaggawar ya taso? Shiru Abba ya yi yana hararar Zara wacce ta lafe jikin Modibbo kamar wata bebi. Wai ko duk akan yaron kirki Zainul kake son a yi musu auren gaggawa?
Kusan hakan ne, don sam ban gamsu da tarayyarsu ba, ina zargin son juna suke yi. Don haka gara a aurar da ita tun kafin ya hure mata kunne ta zo ta kawo mana matsala a kan aƙidarmu. Jinjina kai Modibbo ya yi cike da gamsuwa ya kira sunanta, "Uwata." Ta amsa, "Na'am." Shin zargin da Abbanki yake yi akan kuna son juna da yaron kirki Zainul haka abin yake? Motsa bakinta ta soma yi don amsawa amma harshenta ya yi mata nauyi. Haƙiƙa hakan ne, muna son juna kuma muna burin auren juna. Idanu suka zuba wa Zainul wanda shi ne ya amsa wa Modibbo tambayar da ya yi wa Zara. Ya zube saman ƙafafuwansa ya sunkuyar da kai ƙasa. Ina roƙon dattijon kirki abin alfaharin family ɗinsa da ma dukkan maƙotansa, dattijo mai adalci da tausayi ta kowanne fanni, da ya amince min auren jikarsa Zara'u. Haka ina kuma roƙonsa da ya gafarta min akan ɓoye masa gaskiyar zuciyata da na yi, sanda ya tambaye ni tun farkon zuwana. Shiru ya ratsa wurin ya ɗago tare da matsawa wurin Abba ya ce, Abba ka gafarce ni ina ɓata maka. Ina roƙon da ka shige min gaba Modibbo ya amince da buƙatar mu na son auren juna ba don mu ba. Ya ƙarasa cikin rawar murya. Wani cakuma Abba ya yi masa ya buga shi da bango. Ya soma magana cike da fushi. Baka isa ba yaro, ka yi kaɗan ka canza mana ra'ayin family. Waye ubanka a garin Abuja? Wallahi ba zan baka auren ɗiyata ba. Har abada kai da ita bagidajen banza kawai. Umaru, sake shi na ce. Modibbo ya furta hakan cikin tsawa. Cikin bin umarni ya sake shi tare da zubewa gaban dattijon. Murya a shaƙe. Don girman Allah Modibbo kada ka karya alƙawarin da ka ƙudurta akan family ɗinka. Kira min 'yan uwanka ka ce duk su zo tare da iyalansu ina neman su. Umarnin da ya ba shi kenan ba tare da ya kula zancen ba. Dubansa ya sauke a kan Zainul da ke duƙe saman gwiwoyinsa har zuwa lokacin ya ce da shi, Zauna da kyau samari. Zaunawa ya tare da furta godiya nake. Hajja ce ta fara shigowa falo ta samu wuri gefen Modibbo ta zauna. Zuwa can su ma suka soma shigowa rukuni-rukuni har dukkaninsu suka gama shigowa. Kowa ya samu wuri ya zauna. Gyaran murya Modibbo ya yi sannan ya soma da cewa. Assalamu alaikum. Ya dakata har sai da suka amsa sallamar sannan ya ɗora. Maƙasudin tara ku a nan shi ne, don na aiwatar da alƙawarin da na ɗauka a kan zuri'ata na haɗa su aure da junansu. Ina mai farin cikin sanar da ku nan da sati 3 masu zuwa za a yi bikin jikokina su takwas, maza huɗu mata huɗu. Masha Allah, kalmar da ya yi ta fitowa kenan a bakunan iyayen. Yaran kuwa sai sunna kai suke yi alamar kunya musamman matan. A saurara.
Dattijon ya furta cikin natsuwa. Duk suka yi tsit. Muhammad da Zubaida sun haɗa kansu tun da jimawa. Haka zalika Manar da Zinat su ma sun haɗa kansu. Sun zo sun same ni kuma na sa musu albarka. Allah ya ƙara masu albarka. Amin ya Rabbi, suka amsa. Ahmad ya zo shi kaɗai ya tabbatar min uwata yake so kuma ta amince masa. Su ma Allah ya yi musu albarka. Amin ya Rabbil Alamin, suka kuma amsawa. Dam gaban Zara ya buga ta dubi inda Ahmad yake zaune suna haɗa idanu ya sakar mata murmushin tabbatarwa. Ɗauke dubanta ta yi ta maida kan Zainul. Ya marairaice ƙwalla cike da idanuwansa. Sai kawai ta ji hawaye sun zubo mata. Ta yi hanzarin goge su tare da maida hankali kan maganar Modibbo. Mahmud shi ma shi kaɗai ya zo min har karo biyu. Na farko akan yana son Zubaida ce, na biyu kuma ya fasa don ya fahimci waninsa ya riga shi. Don haka ya nemi alfarmar da in nema mishi auren Zahida. Ni Zahidan ko wa? Ta furta hakan a kiɗime. Shut up, Abba Aliyu ya umarce ta cikin tsawa. Bi ta a sannu Ali, cewar Modibbo. Na nema mishi kamar yadda na ɗauki alƙawari amma na samu an ba da ita ga ɗan yayar Abbanta. Don haka na yanke haɗa shi da Zulfa don dama ita ce zaɓina a gare shi. Su ma Allah ya yi musu albarka. Amin. Alfarmar annabin farko da ƙarshe. Wannan kenan. Yanzu za ku ji jigon lamarin. Duk suka ƙara natsuwa sosai. Uwata Zara'u ta shigo min zuri'a da baƙon lamari ta hanyar kawo min yaron kirki Zainul Abidina a matsayin mijin da take son ta aura. Haka shi ma ya tabbatar ita yake so. Hayaniyar da ya kaure shi ya ja Modibbo dakatawa da jawabinsa. Abba Abubakar ya tsawatar sannan aka natsu amma fuskar kowa a ɓace yake don sai aika wa Zainul harara suke yi musamman yaran. Abban Zara kuwa ji yake kamar ya tashi ya maƙure Zainul ya mace kowa ya huta. Ina mai baiwa Zainul haƙuri ɗan uwanta dai ɗan uwanta za ta aura wato Ahmad. Wani shewan murya falon ya ɗauka. Zara ta ƙwalla ihu ta zube gaban Modibbo tana cewa kai min rai Modibbo. Wallahi ba na son Yaya Hero, Zainul nake so. Na tsani auren zumuncin nan ni dai ka taimaka ka bar ni da zaɓina don son ka da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Dafa mata kai yayi cikin sanyi, haba uwata. Daina kukan haka nan ba dai ba kya son ra'ayina sai dai naki ko? Ta gyaɗa kai tana sauke ajiyar zuciya. O wato Zainul kika zaɓa a kan jininki Ahmad kenan? Shiru tai tana jan hanci. Ta zuba wa Zainul idanu tana kallon hawayen da yake sharewa. Sai ya kuma karyar mata da zuciya ta kuma sakin kuka mai sauti. Modibbo don girman Allah kada ka biye mata. Mu muka haife ta ba ita ta haife mu ba. Don haka Ahmad shi ne zaɓinmu ba ta isa ta kawo mana bare wanda bai da cikakken asali cikin zuri'armu ba. Tabbas Yaya Abubakar ni ma abin da na ce da Modibbo kenan tun kafin ku zo. Abbanta ya amshe. Ya ishe ku haka nan. Me haka kuke yi? Mahaifinku na faɗa kuna faɗa. To masu saurare, bari mu.